Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanku da shan ruwa, barkanku da jimirin kasancewa da tashar Freedom Radio muryar jama'a ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga hakkin nasa. Sunana Basiru Ibrahim Garu, ina tare da abokin aiki Wannan da shine za mu gabatar da wannan shiri, masu saurare, da fatan za a biyo mu.
Sani Shafi'u Katanga.
Sani, barka da shan ruwa.
Basira, an sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, ka san Sani, yau ba a yi rana ba, amma dai azumi za a iya cewa alhamdulillah an samu limshi, sai dai kuma ɗan abin da ba a rasa ba.
To Allah ya ba mu ladan wannan azumi.
To amin sun amin. Sani, a hali da ɗabi'u irin na mutanen, ma'ana 'yan siyasa?
Ka san muna tare da su a koda yaushe.
To ka san Sani, a yau ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta miƙa shaidar lashe zaɓen gwamna ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Jigawa kuma mataimakin gwamna Umar Namadi da mataimakinsa da sauran zaɓaɓɓun 'yan majalisa, in banda ka cire ƙaramar hukumar Dutse da ba a kammala zaɓe ba da kuma ƙaramar hukumar Birnin Kudu wanda za a gudanar a ranar 15 ga watan Afrilu mai kamawa idan Allah ya kai mu.
Wannan shine abubuwan da hukumar zaɓe mai zaman kanta take tsarawa a matsayin cike gurbi ko kuma cike sauran zaɓukan da ba a kammala ba.
To Sani, ka san shi zaɓaɓɓen gwamnan na Jigawa Malam Umar Namadi ya yi bayanai bayan karɓar shaidar lashe zaɓen na gwamna shi da mataimakinsa, wanda ya ce al'ummar jihar Jigawa da zarar dai an rantsar da shi za su ga sauye-sauye da kuma ci gaba da zai kawo mai ɗorewa baya da alkawarin da ya na rage talauci da kuma matsi da al'ummar jihar Jigawan suke ciki daga kashi 50 ko kashi 60 cikin 100 na wahalhalun da al'ummar jihar Jigawa suke sha. Kaga wannan ba ƙaramar magana bace da ya kamata al'ummar jihar Jigawan da su 'yan siyasar su lura da ita.
Sai kuma zababbun 'yan majalisar sun yi alwashin cewar za su kawo sauye-sauye da zarar an rantsar da su a ranar 29 ga watan Mayu.
To Sani, sai mu ce Allah ya kai mu ya kuma nuna mana. Sani, bari mu yaye kallabin shirin da ziyarar da zababben mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai wa tsohon shugaban ƙasa Alhaji Ibrahim Badamasi Babangida da kuma Abdulsalamu Abubakar ziyara a Minna da ke babban birnin jihar Neja.
Wato Basiru, ka san wannan ziyara ce ta neman haɗin kan tsofin shugabannin ƙasa.
Ka san idan tsofin shugabannin ƙasar masana harkoki suka ba da gudunmawa, to ƙasar za a ɗora ta a turba madaidaici a matsayinsu na tsofin hannu wannan a da sun ja sitiyarin gwamnatin, sun ga ina ne da gargada, ina ne kuma in an bi za a bi sanfet. To wannan yana ɗaya daga cikin irin ziyarar da zaɓaɓɓu suke kai wa tsofin shugabanni domin haɗin kai da kuma goyon baya, domin dai a zo a tafi tare a cimma nasara.
To Malam Basiru, Allah ya sa wannan ziyara ta zama alkhairi ga su waɗanda aka je wa ziyarar da kuma ƙasar baki ɗaya.
Sani, da haka mu koma birnin Kano. Kasan akwai wani rahoto da ya fita cewa zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na ƙarshen inuwar jam'iyyar NNPP ya fidda wata sanarwa da take gargaɗin cewa za a dawo da birnin Kano, ma'ana kenan a daina yanka makabartu da kuma makarantu, a daina gine-gine domin hakan zai cushe birnin na Kano. Ya ce ya kamata waɗanda suke yi ko kuma wanda gwamnatin da take yi ya kamata ta taka birki dangane da su dai burinsu a gina Kano.
To bayan fitar wannan labari, ita ma gwamnatin jihar Kano ta fidda tata matsaya.
Matsayar tata ita ce gwamnatin Kanan ta yi kira ga zababben gwamnan na jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya yi haƙuri ya daina fitar da irin wannan sanarwa a hukumance da sunan shawarwari ga jama'a. A cewar ta irin wannan shawara za ta iya haddasa rudani na babu gaira babu dalili cikin jihar ta Kano.
Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Muhammad Garba ya fitar don mai da martani ga ofishin zababben gwamnan jihar Kano. Kan su guji sanya idanu a kan lamuran mulkin jihar Kano, sa iya jira lokacin su yayi.
Gwamnatin Kano ta ce abin da zababben gwamnan ya yi na bayar da umarnin akan wannan batu da ya shafi manufofin gwamnati daidai lokacin da har yanzu gwamnati mai ci ce a kan karagar mulkin jihar Kano. Suna ganin tamkar wannan kalamai da ya yi kamar riga malam masallaci ne.
To ai dama an sha wannan turka-turka tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma al'ummar jihar ta Kano.
Yi sakamakon wasu batutuwa da suka fijiro na yadda ake yanka makabartu da kuma makarantu, ana fitar da shaguna da guraren ciniki, wanda a cewar al'ummar jihar Kano da kuma Jam'iyyun hamayya tun a baya suna ganin wannan abu ne da bai dace ba, ya kamata a bar makaranta ta huruminta da filinta, haka zalika makabartu da kuma masallatai na Juma'a bai kamata a yi wuraren sana'a a gurin ba.
To Basiru, Allah dai ya kawo ƙarshen wannan turka-turka.
Sani, kafin mu baro kanan sai mun ɗau kalamin tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma kasan shine jagoran jam'iyyar NNPP a tarayyar wannan ƙasa, wanda ya ce shi fa yana da manufofin da ya kamata a ce jam'iyyar ta NNPP ko kuma zaɓaɓɓen gwamnan ya tafi da su domin mulkin jihar Kano bayan samun nasarar da ya yi a zaɓen da ya gabata na cinye kujerar gwamna. A baya dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ya fidda wata sanarwa da ya ce ba zai tsoma bakinsa akan harkokin yadda za a tafiyar da gwamnatin jihar Kano ba. Sai kuma
To gashi dai baya dai za a iya cewa ta haihu ko kuma ya abin yake ne.
To Sani, mu dai addu'ar mu a koda yaushe Allah ya sa shugabannin da aka zaɓa Allah ya riƙe hannayensu domin ya kai su ga tudun mun tsira domin su yi wa al'ummar da suka zaɓe su adalci akan mulkin da suke yi. To Sani, da haka mu dawo jihar Jigawan domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Kasan dai a yau ne dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta miƙa shaidar lashe zaɓe ga zaɓaɓɓen gwamna da kuma zaɓaɓɓun 'yan majalisar dokoki na jihar Jigawa guda 28, in ka cire guda biyun da har ya zuwa wannan lokaci ba a kammala zaɓen ba, wato ƙaramar hukumar Dutse da kuma ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Kasan tuni 'yan siyasar suka fara magantuwa dangane da wannan magana.
Akwai Muhammadu Kura Gurum wanda ya shigo da kalaman yabo da kuma jinjina ga gwamnatin jihar Jigawa da ma wadda aka zaba.
Kasan shi Muhammadu Kura dattijo ne na ƙungiyar sojojin baka wanda ba kasafai yakan gaza lauba sai ya tsinka, musamman a sha'anin da ya danganci al'amuran jam'iyyar su ta APC, wanda ya ce jagoran gwamnatin jihar Jigawa to gwamna Muhammad Badaru Abubakar Talamiz ya zamo bakaniken gyara jam'iyyar ta APC a matakin ƙasa ba ma jihar Jigawa ba. Kuma ya ce al'ummar jihar Jigawa za su ga ayyukan alkhairi ƙarƙashin jagorancin sabon gwamna Umar Namadi da a yau ya karɓi satifiket ɗinsa na lashe zaɓe, wanda har ma ya taka rawar siyasa hada digilgile kan Honorable Tasiu Ishak Soja wanda za a gudanar da zaɓen su a ranar 15 ga wata, wanda yake kiran al'ummar karamar hukumar Dutsen kansu fito su ruwan ƙuri'u domin a ce wasa Tasiu Sojan mutumin kirki ne.
Dan yaba wa mai girma gwamna Badaru Muhammad kuma bakaniken APC na ƙasa gaba ɗaya, gwamnan da a Najeriya irinsa ake murna.
Saboda me?
Saboda yau aka baiwa sabon gwamna ɗan moɗi sai da ya ci zaɓe lafiya, an gama Jigawa lafiya. Nake kuma yaba masa akan jama'ar da suka zaɓe shi, an gode musu. Kuma na zo in yaba wa mai girma shugaban ƙaramar hukuma na Dutse, Bala Usman Chamo. Wannan mutum abin da yake yi a Dutse, Allah ya ɗaga shi, Allah kuma ya ƙara ɗaga shi ya zama kowanne dama wanda Allah ya ɗora mai ya zama shugabanci na
To kai baba, kai ba ɗan Dutse ba kuma ka zo kana yaban shugaban ƙaramar hukumar Dutse, babu a kyawunin shugaban ƙaramar.
Abin da ya sa ai dole in yaba Dutse. Kyawa ai ta zama gida garin na abarka ɗan albarka, ɗan da ya rabu da duniya lafiya kuma albarka kullum muke wani albarka. In ka koma kyawa akwai Malam Isiya jagoran APC na karama kuma Kyawa. Wa'annan samari abin da suke Allah saka musu. Idan ka zo kuma Dutse ina da gwarzo wanda wani akwati guda bakwai suka ɗan gaza mana. To amma ba gaza mana nake ba, mun san dai wannan abu na Allah ne, amma nake baiwa mutanen da suke APC baki gaba ɗaya, ni Alhaji Muhammadu Kura, a fito a saɓi da ta soja. Wannan mutum tasu soja in Allah da shi ne safiƙan jihar Jigawa. Saboda haka nake nukan yan jam'iyyar mu ta APC su fito ran akwati bakwai ɗin nan a dankara wa tasu soja ƙuri'ar da daga nan ma yan PDP ba za su ƙara kallo ba in Allah da kuma tasu soja shi ne safiƙa a jihar Jigawa.
Saboda me baba?
Saboda abin da yasa nake roƙa wa'annan samari, ai samarin sun kai kara kuma wa'annan yabonsu ya zama dole, duk wanda zai musu chat su ce masa kul kar su raga masa dan Allah ba su. Saboda haka ni da tasu soja in Allah da shine dan majalisa karamar hukumar Dutse kuma shine safika a jihar Jigawa insha Allah tasu soja. Ni Alhaji Muhammadu Kura na zo nake yaba musu. Akwai sarkin yaƙin sa Umar sai da shine sarkin yaƙin wannan dan majalisa ta mu sabo fil tasu soja. Na zo Firidan nake yaba wa tasu soja akan sauran akwati bakwai ɗin nan yan jam'iyyar PDP ya gama da su, zaɓi wannan bawan Allah sama da mutum ne cikakke.
Dattijo Muhammadu Kura kenan ɗan jam'iyyar APC a nan jihar Jigawa.
To.
To ka san daga jam'iyyar APC sai mu shiga jam'iyyar PDP domin ɗauko ra'ayin na Maliya mai nama Galadima, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin sojojin bakan jam'iyyar ta PDP da ba kasafai za kana yawan jin kalamansu a kafafen yaɗa labarai wajen tallatawa da kuma faɗin manufofin jam'iyyar tasu ta PDP a nan jihar Jigawa.
To a yau ma ya shigo inda yake yaban zababbun a jam'iyyar PDP a wannan jiha tamu ta Jigawa, wanda ya ce za a ga sauyi a yankunan da aka zaɓi wannan jam'iyya tasu ta PDP.
Na zo ne in sake jaddada wa mutane sun yi zaɓe-zaɓe kuma na alkhairi. Wanda aka zaɓa Alhaji Ɗahir Madaki Katika Dutse da Kyawa, yau dai Allah ya tabbatar da shi shine wakili na mutanen Dutse da Kyawa, da Zanna shine sanata na lokal gamman bakwai. Saboda haka mu muna nan muna gaya musu, insha Allahu rabbi, muna gaya wa mutane wayannan mutane za su riƙe amanar talakawa, kuma Ɗahir Madaki Katika iya nan a tsaye yake da ya taimaki al'umma aiki. Saboda haka mai girma Zanna mai lokal gaman bakwai shi ma iya nan a tsaye yake. Dukkan 'yan majalisunmu da sanata da rafa-rafai da ɗan majalisa na jiha da Allah ya ba mu a wannan emirate ta Dutse a jihar Jigawa, insha Allahu za su zo su riƙe amanar al'umma. Za a yi a zo a yi taimako, a zo talaka ya san ya zaɓi jam'iyyar PDP, ya san PDP ita ce jam'iyya ta alkhairi, PDP ita ce jam'iyya mai amana, jam'iyyar Baba Lamido gidan huriya in Allah ya yarda.
To amma na Maliya, kai da kake waɗannan maganganu, ana ganin cewa ba lallai ne masu ci gaba da zama a jam'iyyar ta PDP ba.
Wa'annan mutane da Ɗahir Madaki Katika da Zanna da ɗan Maliki da ɗan majalisar mu na gwaron na jiha, ai mutane ne dattijai, mutane ne masu amana, ba su shigo neman mulkin nan don su zo su ci amanar jam'iyya ba. Saboda haka muke kira ga mutanen Dutse da mutanen jihar Jigawa, wa'annan wakilai da aka zaɓa wakilai ne da kirki, ‘ya'ya ne na Sule Lamido masu amana. Mu muka zo muka ce a zaɓe su, za mu zo mu gaya musu kuma a zo a taimaki al'umma, domin mutumin Dutse za ka yi wakili. Ɗahir Madaki Katika shi ne wakilin mutanen Dutse da Kyawa, zai kyautata al'umma, za a ba da ruwa da hanya da makarantu da ilimi na 'ya'yan al'umma. In ka tafi ɗan sanda ko soja za a zo a bi ka sai ka tabbata. Haka Zanna ya ɗau alkawarin mutane na lokal gamman bakwai na jihar Jigawa zai tsaya ya taimaka musu, zai karɓo wakilcinsu, za a zo a abubuwa da makarantu da gidaje na al'umma da biyan karatu na 'ya'yan al'umma da aiki a jiha da riƙe amana da kula 'ya'yan jam'iyyar PDP. Saboda haka in Allah ya yarda su ne za su ƙara kawo jam'iyyar PDP ci gaba, kuma suna nan a jam'iyyar PDP har abada insha Allahu. Jam'iyyar APC in Allah ya yarda tana nan, Allah ya sai ta ga Santuraki ya zo ya zama gwamna a jihar Jigawa insha Allahu rabbi. Kuma muna nan ba gudu ba ja da bayan Allah da siyasa yanzu aka fara insha Allahu.
Na Maliya mai nama Galadimawa kenan daga jam'iyyar PDP. Sani, da kalaman na Maliyan mu je ga kalaman ɗan takarar jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dutse, Honorable Tasiu Ishak Soja Galamawa, wanda yake shelanta al'ummar Dutsen cewa fa da zarar ya shiga majalisa al'ummar ƙaramar hukumar Dutsen za su ga sauye-sauye, domin kuwa zai miƙe a gaban zauren majalisar ya gaya wa 'yan majalisar cewa yana da ƙudurce-ƙudurce na kawo yankinsa ci gaba, musamman waɗannan akwatuna da ba a kammala sakamakon zaɓensu ba, wanda ya ce da zarar fa ya shiga majalisa su ne zai fara ƙuduri a kansu.
Ai dama a baya ma al'umma sun shigo kafafen yada labarai suna ta ikirarin cewar da zarar an zaɓi wannan ɗan majalisa a wannan karamar hukuma ta Dutse za a ga sauyi a majalisar dokokin jihar Jigawa.
To Sani, bari mu ji me yake cewa da bakinsa.
A wannan karin Allah ya yarda mai girma sabon gwamna Dan Modi zai zo ya keta garin Sakwa, a yi kwalta lungu da saƙo, a yi drainage insha Allah. Allah ban nasara, ni ne mutum na farko da zan fara tashin kai motion a kan garin Sakwaya. Babban gari ne wanda ya kamata mai alfahari da shi. Akwatin ko Farin Dutse dama shi ma ya tangar da aka samu na obabotin, a wancan akwatin ma mu muka yi nasara, amma da aka zo aka samu obabotin suka ɗora mana ƙuri'a ƙwaya biyu. Amma dama wannan akwati ne na mazaɓata, ko mutanen Farin Dutse mutanenmu ne. Na tabbatar a wannan karan ma in Allah yadda za su ƙara fitowa, za su yi dafifi, za su ƙara zaɓar jam'iyyar APC. Ƙaramar hukuma tana nan tana ƙoƙari, in Allah da nan ba da daɗewa ba su ma za a sada su da wutar lantarki. Sai akwatin Kwaima. Kwaima ni gari na ne, garin sarkaina ne. Kwaima ma suna yi mu inda muka samu ɗan tangarɗa ma wani ɗan matsaloli aka samu. Akwai akwati ɗaya da aka ɗora mana ƙuri'a 17, akwai wadda aka ɗora mana kwata-kwata ƙuri'a 20 ko da biyar ce, wadda ina kyauta zaton yanzu insha Allahu muna da yaƙinin Sai mun rubanya, mun ƙara rubanya a wannan zaɓen Allah yadda. Mun tabbatar Dan Moɗi adali ne, kuma Dan Moɗi masoyin ƙaramar hukumar Dutse ne. Kuma in Allah yadda a 2027 'yan Dutse local government su ne wadda za su fito su yi wa Dan Moɗin campaign, ba ma magana ya zo ya campaign da kansa ba, saboda muna da yaƙinin abubuwa na alkhairai da zai zo ya a Dutse local government. Kuma maganar PDP da kake da sauransu, ai ni a yanzu ma na gode Allah, ni yan PDP ma a wannan karna ai sun zaɓe ni. Duk ɗan PDP da yake Dutse local government na soja ne, kuma aminin soja ne, babu wanda bai san soja ba. Mafi yawanci dama can aminena ne, saboda mun yi zaman gida ɗaya da su, mun yi zaman jam'iyya ɗaya da su. A wannan karan ma da kake gani, a wannan nasarar da na samu da ƙuri'un da na samu a yanzu, wallahi akwai gudunmuwar wasu yan PDP da sun san amfani na, sun san kuma yadda nake, sun zaɓe ni. Don haka ba abin da zan ce da yan PDP Dutse local government, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ina kira gare su da su zo mu haɗu mu ƙarasa wannan aikin da ya saura mana.
Tasi'u Ishaq Soja kenan, ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Dutse.
Sani, saboda yanayin lokaci da kuma yanayi na azumi, dole ni da haka zan barka da masu saurare kai mana sallama.
To masu sauraro, a madadin shi Basiru Ibrahim Garu da muka gabatar da shirin da kuma tallafawar abokan aiki Aminu Umar Shajo, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga ke cewa mu kasance lafiya.